Samu matsala. To amma ban yi mamaki ba da shi malam alkali yake wannan maganganu. Na biyu dai, ko dan su ma suna son samun damar zama da shi, na farko kenan. Na biyu kuma, shi kila malam alkali yana ganin waɗannan bokaye kamar ba wani abu ba ne, tunda mun saba ganin shi da su Tamalmatu, wanda shi ma kaga Tamalmatu mutum ne da ke alaka da aljanu. To kuma malam alkali ya je wajensa ya bashi ɗariƙa, shi kuma ya bashi izala. Kaga ya saba ya irin waɗannan abubuwa, kila yana ganin bokaye ma ba wani abu ba ne. Dan Tamalmatu ni ban bambanta Tamalmatu da boka, shi kan shi bai da wani bambanci, shi ma yana kiran sunan aljanu kuma yana aiki da su, da ka gan shi ma kaga yayi kama da su. To amma kaga alkali ya je wajensa, kuma bayan ya je wajensa shi ya bashi ɗariƙa, shi ya bashi izala. To kila yana ganin kamar ba komai ba ne, wanda hatta zuwa gurin Tamalmatun kaga wannan naƙasu ne a sunna, naƙasu ne wa addini. Ya kamata ma in wani abu ne shi ya zo gurin ka, ba kai ka je gurin shi ba. Kuma ya kamata in ka je ya zama wa'azi ka je mai, ba wai a je a yi comedy ba. To amma ba abu mamaki ba ne, amma dai ina tsoron kar malamai su halatta macani zama da kafirai mushrikai irin waɗannan, ko kuma su riƙa ƙoƙarin nuna kamar ba komai ba ne, a kawar da kan mutane game da hatsarin shirkan nan da kafircin nan. Wallahi tallahi mu ba muna magana ba ne dan muna da wata gaba haƙiƙa ta wato ainihin tsakaninmu da wai cani, gaba ta wato ainihin siyasa ko ta ɓangaren gari. Shi sa da yi magana ƴan uwanmu ne ko kaza. Tun da nake magana akan Nijar, Malam Abu Nusaiba, babu inda na ce ba ƴan uwanmu ba ne, babu inda na taɓa suka su. Balma wallahi malam, wannan ƴan uwantakan da ya faɗa na addini, saboda ƴan uwanmu ne, addinin mu ɗaya, mun haɗa addini da su, mun haɗa yare, mun haɗa yanki, wannan yasa muke ƙaunar su, muke son su saboda wannan addinin. Wannan yasa kuma a daidai lokacin da muga addinin zai samu matsala muka fito muke magana a kai, ba wai dan cewa wallahi tallahi wai ba ƴan uwanmu ba ne. Ba inda mu taɓa faɗa wannan magana. Idan kuwa magana akan bokayen Nijar, magana akan sun je gurin shugaban ƙasa, magana akan abin da suke kai kafirci ne, magana akan wannan bokayen, in ko har wannan laifi ne, in ko har wannan zai raba alakar mu, to kaga ya nuna ba addini ba ne a gaban mu. Dan Allah ya ce wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Allah sai ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce akwai daga cikin mutane may yattakhidhu min dunillahi andadan, waɗanda suke riƙe kishiyoyi koma bayan Allah, suke riƙe kishiyoyi, bokaye ne, yan tsubbu ne, suke rikansu, wato ainihin yuhibbunahum ka hubbillah, suke ƙaunarsu, suke son su kamar yadda suke son Allah. Allah sai ce wallazina amanu, amma su waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillahi, suna tsananta son su da ƙaunar su ne zuwa gawa, zuwa ga Allahu subhanahu wata'ala. Da haka shine imani yana jin zafi lokacin da aka taɓa Allah, lokacin da aka taɓa haƙƙin Allah, yana jin zafi lokacin da ya ga wani musulmi na alaƙa da wanda zai raba mai imaninsa, yana jin zafi. Idan ya zama da cewa ba ma kallon wannan a matsayin matsala, to wallahi ya nuna ba don Allah muke yi ba. In dai kana son addini, kana son Najeriya da Nijar saboda addini ne, kana son Najeriya da Nijar saboda Allah ne, kana son Cani saboda musulmi ne, saboda Allah, to dole ka ji zafin alaƙa shi da bokaye, ko shi ya gayyato su ko ba shi ya gayyato su ba, sai ka ji abun babu daɗi, kuma dole ka fito kai kira a kai, domin alaƙa ce da mushrikai wadda alaƙa ce mafi girman abin da Allah baya so. Allah ya sa mu dace. Ka ƙarasa mana bidiyon.
Mu daina lakuto abubuwan da zai haifar mana da fitina. Yanzu kai a matsayinka na ɗalibin ilimi, almajiri, ɗan uwana, ko kuma in ce ɗaya daga cikin malamai wanda duniya take sauraron su, don Allah kar kai ma ka shiga sahun su Rarara. Kar ka shiga sahun su Rarara. Kar ka shiga sahun su Rarara. Ko kansulan anguwarsu Rarara bai da ikon bashi kwana 20 ya sauka, ballantana shugaban wata ƙasa. Soja ba.
Yawwa, yayi haka akar makan dawo. Malam Abu Nusaiba. To kaga mana alƙali inda ya so yi mun adalci, wato ainihin da ya isar da wancan sako ya wadata. Ya isar da sako, ga iya abin da na faɗa, ga iya abin da yake ganin akwai gyara. To amma yanzu kaga da ya gangaro nan gurin sai yake kuma ƙarin jan kunne a matsayina na ɗalibi almajirin ilimi mai da'awa wanda ake saurara na, kan da shiga sahun su Rarara. Kaga bai mun adalci ba idan ma ya zo ya haɗa da sunana da sunan Rarara. In ya zo ya haɗa ni da Rarara, ni na yi magana ne akan addini, ne magana ne akan haƙƙin Allah, ne magana ne akan shirka. Rarara yana kare Tinubu ne, yana kare Najeriya, ni kuma ina kare tauhidi ne, ni kuma ina kare addini ne.
Ni da ne maganar ban yi magana akan ɗan Nijar ba, ban yi magana akan kowa ba, ne magana akan abin da alakar zaman da Cani yayi da bokai, ne magana akan hatsarin bokai kuma shirka ne. In na ce Cani ya kira su, wannan kuskure ne, amma zaman an tabbatar da an yi shi ba kuskure ba ne. Akai ne magana. Don me zai zo ya ce kan na zama sahun su Rarara a daidai lokacin da Rarara matsalar bokai ba ta dame shi ba? Shi ma Rarara rigima shi ce tsakanin Cani da Tinubu. Shi Rarara Tinubu yake karewa. Ni kuma babu inda a lafazina na kare Tinubu ko na ambaci Tinubu ko ne maganar Tinubu. Rarara ƙasa yake karewa. Ni kuma babu inda nake cewa ina kare ƙasan nan. Ni fa ina magana ne akan shirka, akan illar bokayen nan da kuma abin da waɗannan bokaye suke niya su haifar. Lalle shugaba in ya kulla alaka da su zai samu matsala. Da haka idan malam yana da matsala da Rarara, bai kamata ya ɗauko matsala ya alakanta ni ba. Kaga da yawa za ka ga a bidiyon wasu sai su ɗauko hoton Rarara sai su makala su haɗa da hotona. Da haka wannan ina cikin rashin adalcin da gaskiyar malam bai min ba a daidai wannan gabar. Maganganu na layin addini ne, ba layi na siyasa ba. Maganganu na layi ne na kare haƙƙin Allah da kare haƙƙin addini da kare magana akan tauhidi. Wannan kuma idan yin su ɓata Nijar ne ko idan yin su saba ma wani ne, to na yadda in saba da kowa akan kare haƙƙin Allah.
Na'am.
Waɗancan maganganu kuma na su Rarara, su kuma magana ce ta siyasa. Shi sa ni ina mamakin ma malaman da suke ta tanka Rarara. Na ga malam wane da malam wane suna ta tanka mai. Ya kamata su fahimci cewa shi fa matsalar shi ta Tinubu ce. Shi Tinubu yake karewa ko matsalar siyasa yake karewa. A bari 'yan siyasar can ƙasar su fito su yi rigima da shi, amma ba kes ba ne da malamai za su shiga ciki. Shi dan bai ba magana ce ta aya ta hadisi ba, shi matsalar shi ce ta wato ainihin siyasa. A Najeriya yana kare Tinubu, a Nijar kuma yana kare Bazoum. Kaga wannan babu ruwanmu da shi. Mu kuma muna magana abin da ya shafi addini ne. Ka ƙarasa mana bidiyon.
Na'am, Sheikh. Na'am.
Yi abin da za a samu haɗin kai tsakanin Najeriya da Nijar. Ni ba shiga lamarin Rara nake yi ba, amma shi ya san abin da ya kuskure ne, kuma dole mu gaya masa kuskure ne shi. In ba Najeriya ba, in ba Najeriya ba, in ba Najeriya ba, yaushe mawaƙi zai saka baki akan al'amarin shugabancin wata ƙasa ga soja ba farar hula ba? To a daidai wannan gabar muna tausasa 'yan Nijar, dan Allah kar su kula Rarara, kar su kula shi. Domin mu ma shugabanninmu na Najeriya ba su tsira a wurin shi ba, ballantana na wata ƙasa. Duk waɗanda suka yi mararara alkhairi da kwai sakamakon tukwicin sharri da ya biyo bayan su. Kan kat a Najeriya ba kamar General Muhammadu Buhari. Duk abin da Rara ya samu wanda yake alfahari yake gafafa da shi a ta dalilin shugabancin Buhari ne, shi ma Buhari bai tsira ba. Bai tsira ba a wurin shi. To ban san wanda zai sha ba. Don Allah dan uwa Malam Albayan da sauran yan uwa na almajirai, don Allah mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan Da matabbaciya akan, kuma mu yi duk abin da za a samu kai tsakanin Najeriya da Nijar.
Ka gani ko?
Kar mu zama sanadin da za mu farraka yan uwanmu na Najeriya, mu ziga su su yi wani abu da bai dace ga mutanen Nijar ba, ko kuma malaman Nijar su fusata 'yan Nijar su yi wa 'yan Najeriya abin da bai dace ba. Auratayya ta shiga tsakanin.
Ya yi haka Abu Nusaiba. Kaga yanzu a ƙarshen nan da ya kuma zuwa Malam Abu Nusaiba da ya ƙara magana akan Rarara, irin abinsa da tsakaninsa da Buhari da yadda hata mutu shugabannin Najeriya ma bai bar su ba. Kaga kamata isa ya ce Rarara ya ji tsoron Allah da sauransu. Wai sai ya kuma cewa don haka Malam Albayan, kaga ya kuma alakanta ni da wa? Da Rarara. A nan gurin Malam Alƙali bai mun adalci ba.
Na'am.
Saboda yanzu wanda ke saurare sai ya ɗauka da ni da Rarara layi ɗaya muka ɗauka, bayan shi Rarara ya ɗau layin siyasa ne zalla, ni kuma na ɗau layin addini ne. Ka fahimce ni ko Abu Nusaiba? Kaga ya kamata in zai wa Rarara raddi ko nasiha ya mai daban, ni kuma ya min daban. Amma kaga ya kuma gano maganar Rarara ya saba da Buhari, ya bata kaza, ya yi kaza, sai kuma ya kuma cewa da haka Malam Albayan.
Asali shi mawaƙi Rarara ya shiga maganar ne daidai gabar da shugaban ƙasar Najeriya ya zargi Najeriya da ya musu zagon ƙasa. A wannan lokaci ne Rarara ya shigo cikin maganar. Kai kuma ka shigo cikin maganar ne a daidai gabar da mutane suka ikirarin za su bawa ƙasar Nijar kariya.
Kaga da bambanci. Ka gani?
Bambancin.
Kaga da bambanci tsakani har ga Allah. Kaga yanzu wanda ya saurara zai ɗauka ni muna aiki ne tare da Rarara, bayan wallahi tallahi Abu Nusaiba ni ban taɓa ganin Rarara ido da ido ba. Ban taɓa waya da Rarara bi billahi la ilaha illallah, ka gani wayar. Ni ban taɓa waya da shi ba.
Na'am.
Kila ma ni bai san da ba, ni ne kawai na san shi misali.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wani na kusa da shi ma ni ban taɓa waya da shi ba.
To kaga yanzu wanda ya saurari wannan bayanin na alƙali sai ya ɗauka kenan ni na fito ta layin addini, shi ya fito ta layin siyasa. Bayan shi ya Rarara yana maganganunsa ne tun lokacin da bidiyon Cani ya bulla, shi kuma wato ni kuma na magana ne yanzu haka lokacin da bokaye suka bulla a wato ainihin fadar shugaban ƙasar Nijar. To kaga wannan abubuwan shi ne naga cewa duk ya kamata mun tattauna su a gurin nan kuma an warware su. To shi sa kamar yadda malam alƙali turan da sako, ni ma ga sako na kenan, kiran da iya a ƙarshe ya ce mu zama wanda za su kawo haɗin kai tsakanin Najeriya da Nijar, muna faɗi. Malam Abu sai ba ina jin na a shafin nan naka lokacin da shi shugaban ƙasar mu Tinubu ya ce sai ya yaƙi Nijar. Ni ina daga cikin wanda na fito ne bidiyoyi masu zafi. Kila ma ka taɓa ɗore shi bidiyo na a shafinka. Ne magana akan shugaban ƙasa mai zafi, kuma ne magana akan ba mu yadda ba da sauransu, ba irin lafuza da ba mu yi amfani da su ba wajen wato ainihin me wajen mu ga mun gaya wa Tinubu magana cewa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne. Ni ina cikin wanda na yi zafi kwaran gaske. Sannan Malam Abu Nusaiba, saƙon da nake son kusa karkarya da shi na kusa na ƙarshe. Sannan Malam Abu Nusaiba, ni ban daga cikin waɗanda suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ban daga cikin waɗanda suka mai kamfen. Shi malam alƙali da yake wannan maganar, su suka kawo Bola Ahmed Tinubu, su suka mai kamfen a ɓangaren malamai lungu da saƙo. Duk halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, duk abin da Tinubu yi sa hannunsu ne, don su suka kawo shi. Ni ko wallahi ban yi shi ba. Duk duniyar Najeriya ta san ban yi shi ba. An san wa nayi, an san Atiku Abubakar nayi. Ni ban yi Tinubu ba, dan ni dama na gamsu da duk maganganun da Malam Jafar ya faɗa akan shi tun kafin zuwan shi. Wannan yasa ni ban yi shi ba. Har yau wato ainihin kowa ya san matsayata a kai. Ni ba Tinubu ne ba, su dai su suka kawo Tinubu, shi yasa kuma suke bara'a da shi yanzu muna gani. Shi yasa mu Allah ya barantar da mu tun yanzu. Duk wanda ya kawo Tinubu, babu wanda baya faɗa da shi a yau. Kaga wannan mu ba karama karama bace da Allah ya bayyana a tare da mu. In ba Malam Sani Yahaya Jingir ba, babu wanda ya kawo Tinubu face yau faɗa yake da Tinubu. To da haka kaga a daidai wannan lokacin ashe shi Malam Alƙali da shi da Rarara ba su suka kawo mana Tinubu, kuma amma ya zo ni yana ƙoƙari ya alakanta ni da Rarara, ya alakanta ni da Tinubu. To gaskiyar magana wannan kuskure ne. Da haka kiran da iya ƙarshe, da Najeriya da Nijar ƙasa ce guda ɗaya, kuma ƴan uwanmu ne, kuma muna son su saboda addini ya haɗa mu, yanki ya haɗa mu, ƙasa ta haɗa mu. Ko kwanan nan na faɗa na ce ni wallahi na fi son su akan ƴan kudu. Kuma yanzu in a ce in zaɓi kudu ko Nijar, ni wallahi Nijar zan zaɓa. Da haka a ƙarshe ina wa shugaban ƙasa Cani fatan alkhairi, ina mai fatan nasara. Ni ba ni daga cikin waɗanda suke ganin cewa a'a yayi kaza yayi kaza, Allah ya kasa ya kasa. A'a, ni ina mai fatan alkhairi. Mu ahlus sunna wal jama'a aqidar mu, idan shugaba ko ma mai yayi ya hau kan kujera, nasara, in yayi nasara wannan nasarar za ta shafi al'umma, in ya samu matsala, matsalar nan za ta shafi al'umma. Shi yasa da shi shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar mu na Najeriya duka muna musu fatan alkhairi. Nauyin da su ɗauka na al'umma, Allah ya ba su ikon saukewa. Abubuwan da suke tsakanin Najeriya da Nijar, kidnapping, Lakurawa, Boko Haram, Allah ya tafiyar mana da su, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara haɓaka arzikin Najeriya da Nijar baki ɗaya. Wannan shine sakona na ƙarshe.